Sunana Sama'ila James.
Shekarun ka nawa?
31.
A ina kake da zama?
A cikin angon Jayin. Abin da ya faru da ni jiya, misalin ƙarfe 6:30. Na shigo aiki, muna aiki tare da abokin aiki na Tukur. Tare muke yin break na tsawon aiki shekara 4.5. Muna aiki kullum tare da shi a ɓangare ɗaya. Bayan jiya, na tara kayan aiki kamar yadda muka saba yi. Amma sanadiyan haka na taso a break, shi ya je taso ni a break ƙarfe 2. Na taso ni ban ga kayan aikin ba. Kuma a lokacin mashin ya ba mu matsala, ya yanke gaba ɗaya, ya tsaya. Oganmu kuma yana so a tashi mashin a kan lokaci, kuma gashi ba kayan aiki. Oganmu sanadiyan haka ya zo ya buɗe mun wuta, ya ce me yasa ma ba mu aje kayan aiki ba. Na ce ka san nan aje ai kayan aiki nan, amma fa Tukur ya gama. Tukur ya gama kafin in dawo. Sai ya ce to shi kenan. Bayan haka na ce mishi ka mishi magana, don shi matsalan shi in ya shigo aiki ba zai nemi kayan aiki ya aje ba, sai dai in an aje ya yi amfani da shi. Kai mishi magana, na sha maka complain, na mishi magana kan cewa idan ba za ka yi mishi magana ba, ni a canja ni ɓangare na da shi, a kai ni wani, a kai shi wani ɓangaren, ko kuma ni a kai ni wani ɓangaren. Oganmu ya ce mun to shikenan zai mishi magana. Oganmu bai mishi tashi mishi magana ba sai da ya tashi garbi ƙarfe 5 da safe bayan sallan asuba. Bayan sallan asuba ogan shi ya kira shi, oganmu ya kira shi a gefe. Ya ce Tukur, abun da kuke yi da wannan ba daɗi. Gaskiyar magana kai ma ka san da cewa shi yake tara kayan aiki a nan, kai baka tarawa. Idan baka tarawa, kar ka yi amfani da nashi, ka yi amfani da naka. Garin maganan da oganmu ya yi mishi haka, shine har gida ya zo, ko kuma zan ce ya fusata shi, ya zo ya same ni akan mashin, ni ma ina kan aiki na. Ina kan aiki na sai ya fusata ni ya ce min, na kai karan shi wurin oganmu. In na so in kai karan shi ko wurin AGM ne, ba ruwan shi. Ya zage ni. Da ya zage ni, ni ma na rama zagin. Ya ce shi ba a zagin uwarsa a zanna lafiya. Na ce Tukur haka ne? To ni ma ai ni ma uwa ne da ni, ba a zagin uwata a zanna lafiya ni ma. Sai haka muka fara cacen baki, sai ya shake wuyata. Da ya shake wuyar rigata, ni ma na shake nashi wuyar rigan. Muka fara kokuwa da shi. Shine abun da ya faru. Da bayan mun fara kokuwa da shi, aka raba mu, za a raba mu shine ya faɗi a ƙasa. An zo an janye ni daga gefensa, shi ma an janye shi, shine
Ban gane me kuka yi da me da me kuka yi da dai wannan lokacin.
Shine abun da muka yi, ya riƙe ni a wuya, na riƙe shi a wuya shi ma. Ya cije ni a nan, don wuyan shi yana kasa da ni.
Kai da shi wa ya fi ƙarfin wani?
To, dai ban sani ba, don saboda shi ma kusan shekarunmu iri ɗaya, sai dai jikin shi na fi shi jiki. Sannan na fi shi jiki amma kusan shekarunmu ɗaya da shi.
To kai da ka shaƙe shi baka tausaya masa ba?
To, don ce ni ban shake shi dama faɗan nan ba mu ɗauke ta kamar haka za ta iya kasancewa ba. Domin ko ni ma a jikina a farko da muka fara rigimar nan ban nuna kan cewa ma abun raina ya ɓaci ba.
To yanzu me ta kasance?
Bayan abun da ya kasance haka, bayan an raba mu ya faɗi a kasa, aka fara nuna wani ya ce yana nan, wani numfashi aka ce ya suma. A nan mutane suka fara tallafi nuna mishi
Kai ya kake ji a ranka da wannan ta faru?
Gaskiya magana ba na jin daɗin ta sosai ko kaɗan, domin ina cikin wani da na sani da kaf rayuwata da na sani ma ko Kano ɗin ban zo ba. Domin abun da bai taɓa faruwa a rayuwata ba. Ban taɓa yin wannan rigima da wani ba a rayuwata a wannan abun ba. Kuma ban taɓa tunani kan cewa abu haka zai faru ba. Da abu na sani haka ma abun da zai iya faruwa, Kano nan gaba ɗaya ma ba zan shigo ta ba.